Mun san YouTube ko? Asali YouTube kaman wani kafa ne na talabijin wanda a tarihi an yi shi ne shekara ta 2005, 2005. Zai zama iya da kaman shekara 19 kenan da yinsa. Waɗanda suka yi mutane uku ne: akwai Steve, akwai Chad, akwai Jawed Karim. Su uku ne. Asali ma'aikata ne na wani kamfanin payment system, online payment system mai suna PayPal. To asali ma'aikatan PayPal ne, sai suka bar aiki da PayPal, sai suka haɗa kansu su uku, sai suka samar da YouTube. Bayan sun yi YouTube kamar da shekara ɗaya haka, sai Google suka taya YouTube ɗin a hannunsu. So sai Google suka sayi YouTube ɗin. A lokacin da suka saya, kuɗin kaman around 1.6 billion USD. Sun saye shi dala biliyan 1 da miliyan 600 suka saya a hannun waɗannan. Dukkaninsu su uku matasa ne. Shi kuma Google, parent company na Google kuma shine Alphabet. So don haka ya zama YouTube na Google ne, Google kuma na me? Na Alphabet ne. Asalin kamfanin yana California a America. Na taba zuwa hatta kamfani din. So bayan sun saya, sai zama su Google din sun ƙara kaman developing shi YouTube din, ɓangaren da za su kawo wasu abubuwa na ci gaba, kamar akwai content development da ake yanzu a ciki, akwai integration na advance na advertisement da ake a cikinsa, sannan kuma akwai media reportage da mutum yake iya yi. So sai zama akwai ababe da dama da suka ƙara. Su sun saye shi a lokacin wajen 1.6, amma revenue da suka yi generating last year, ban san ko na this year an fitar da first quarter ba, amma December 2023 revenue generation kadai da suka yi a cikin YouTube kadai, shi kamfanin ya kai 29.2 billion USD, dala biliyan 29 da miliyan 200, dala biliyan 29. Ta ina suke samun kuɗin? Mafiya yawa ta wannan advertisement din ne da kuma content development, wanda akan wannan ake tambaya, shine asalin abin da ke kawo monetization din. So kuma sai zama monetization na social media a yanzu ya watsu da yawa. Wanda yake da ɗan followership kaɗan ma yana iya yi, masu followership da yawa suna iya yi yanzu, musamman waɗanda suke irin celebrities ɗin nan, musamman irin 'yan ƙwallo. Za a ga suna samun kuɗi da yawa a monetization na social media fiye da albashi da allowances da ake ba su a harkan ƙwallo.